Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin siyasa su kauce wa son zuciya wajen tabbatar da walwalar jama'a. Ministan Gidaje da Raya Birane ya gargaɗi masu aikin kwangilar gine-gine na shirin sabunta fata su yi aiki mai nagarta ko kuma a soke kwangilar. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu jihohin ƙasar nan tsawon kwanaki 4. A ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin murƙushe masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a manyan makarantun Amurka. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin siyasa su riƙa fifita manufofin da za su inganta matsayin rayuwar talakawa da sauran masu rauni a al'umma domin kaucewa son zuciya wajen tabbatar da walwalar jama'a. Shugaban ƙasar, wanda ya karɓi baƙuncin gwamnoni da 'yan majalisar zartarwa ta tarayya da manyan hafsoshin sojin ƙasar nan da kuma wasu shugabannin ma'aikatu da hukumomi da sassan gwamnati domin buɗe baki a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, ya buƙaci shugabannin su fiddo da son zuciya su jajirce kan yi wa jama'a aikin da za su amfana. Shugaban ƙasar ya lura da cewa shugabannin siyasa mai ma'ana wajen biyan buƙatun al'ummarsu, sannan ya yaba da manufofin inganta rayuwar jama'a kan yadda suka fara nuna kyawawan sakamako wajen inganta rayuwar jama'a da bunƙasa tattalin arziki. Tinubu ya kuma danganta nasarorin da aka cimma a gyare-gyaren tattalin arziki ga namijin ƙoƙarin 'yan majalisar zartarwa na tarayya da kuma haɗin gwiwar shugabannin sauran matakai baya ga na tarayyar. To nan ma dai shugaban ƙasa Tinubu ya ce cire tallafin man fetur ɗaya ne daga cikin matakan da ya ɗauka domin kare makomar matasa da kuma tabbatar da ingantaccen ci gaban ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da kwamitin shirya taron matasa na ƙasa a fadar gwamnati da ke Abuja. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne ya wallafa hakan a shafinsa na X. A jawabin nashi, Tinubu ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar aiwatar da manufofin da za su samar da ingantacciyar makoma ga matasa. Shugaban ƙasan ya kuma bayyana cewa dukkan matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na nufin kare makomar 'ya'yanmu, inda ya ƙara da cewa idan aka samar da wadatar arziki a gida, mutane ba za su sha wahala ba suna ficewa zuwa ƙasashen ƙetare ba. Ya kuma buƙaci matasa su ɗauki damar da mahimmancin, yana mai cewa gwamnati a shirye take don tallafa musu domin su gina makomarsu. Sashen kula da tsaron makarantun Najeriya na rundunar 'yan sanda ta ƙasa ya ce zai samar da fasahar zamani a wasu makarantun jihar Kano don ganin dukkanin abubuwan da suke faruwa. Kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashen makarantu, CP Abayomi Shagulle, ne ya bayyana haka a wajen taron masu ruwa da tsaki na wuni 2 da rundunar 'yan sandan Kano ta shirya don amfani da fasahar zamani wajen daƙile barazanar tsaro a makarantu. Abokin aiki Mujahid Wada na ɗauke da ci gaban rahoton.
CP Abayomi Shogunle ya ƙara da cewa wannan ce rana ta biyu inda suka haɗa dukkanin masu ruwa da tsaki, ciki har da ɗalibai, don sanar da su yadda za su yi amfani da fasahar zamani a makarantun Kano.
Military, muna da vigilante, muna da hunters group, muna da community leaders, muna da school administrators, principals da teachers, kuma muna da students ma. Kowa suna nan ana gaya musu latest development da za a iya yi mu secure makarantar mu. To, lecture ɗin nan akan artificial intelligence, AI, ai an fara ana amfani da su a makaranta a Turai, ana amfani da su a other countries, kuma mu ma muna so mu yi the same thing a nan Nigeria. Kuma da na faɗa lokacin lecture din, za mu zaɓi makaranta guda uku a nan Kano State from each of the senatorial district. Za mu installing sun camera ɗin nan da suka faɗa, sun CCTV, sun motion Detector da facial recognition din muna zo mu sa mu fara kamar pilot project, kuma mun fara daga makaranta guda uku a nan Kano, then muna expecting other schools ma za su zo su shiga cikin abin.
Isa Ali Musa shi ne ya gabatar da makala kan irin fasahohin da za a yi amfani da su don kawo tsaro a makarantu, inda ya bayar da shawarwarin da ya kamata a ɗauka.
Eh to, akwai shawarar da na bayar, wanda shawara ta farko ita ce idan ana so a tabbatar da tsaro a makarantu da ake da su a jihar Kano, ya kasance cewa an yi amfani da duk wani abu na technology da ya shafi na zamani, ta yadda cewa kamar yanzu akwai ID card ɗin da ake ba wa ɗalibai yanzu, ya kamata a ce an zamanantar da shi ta yadda idan ɗalibi ya amfani da ID card da shigo makaranta, an san cewa yana cikin makaranta. Idan kuma ya fita, yana sa kafa ya fita daga wannan makaranta, za a gane cewa ya fita daga wannan makaranta. Sannan kuma kamar su kansu makarantu, za a iya sa musu kyamarori na zamani wanda suke amfani da ƙirƙirarriyar basira ta artificial intelligence, ta yadda duk wanda ya ko makarantar daga ko ina yake za a gan shi, za a ga ko waye, sannan za a ga ma yana ɗauke da wani makami ne ko yana ɗauke da wani abu da zai iya cutar da ɗalibai ko zai iya cutar da su kansu malaman. Za a yi amfani da wannan fasahar sadarwa ta zamani domin ganin cewa wannan an kare su wannan makarantu da ake da su.
Guda daga cikin ɗaliban da suka halarci taron masu ruwa da tsakin kan harkokin tsaron, Aishatu Ibrahim Isa, ta bayyana gamsuwarta kan yadda aka faɗakar da su.
Eh, gaskiya mun amfana da abubuwa da yawa, kamar ta yadda mutum zai idan ya ga irin abin da zai cutar da makaranta ko kuma sabon abu da bai saba gani ba, yadda sun nuna mana da za mu kai ƙorafi wajen guidance and counseling ko kuma da za mu ba da wata gudunmawa tamu da ganin an daƙile wannan abin daga faruwa. Kamar suka ce mu students idan mun ga baƙuwar fuska a wajen makaranta ko cikin makaranta, ko kuma wasu sun zo sun tambaye mu akan location ɗin makaranta, ya ake kaza, ko akan ya malaman suke kaza, irin abu dai idan baka zuciyanka bata hankalinka bai kwanta da shi ba, to wannan zaka iya gaggawa ka kai ƙorafi makaranta ko kuma wani na kusa da kai.
Taron dai ya ƙare da bayar da shawarwari daga mahalartansa, wanda rundunar 'yan sandan Kano ta jagoranta. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Ministan al'amuran gidaje da raya birane, Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, ya gargaɗi duk masu gudanar da ayyukan kwangilar gina rukunin gidaje da birane a sassan ƙasar nan daban-daban ƙarƙashin shirin sabunta fata su tabbatar da inganci da nagartar aiki domin samar da kyakkyawan aiki. Ministan, wanda ya kawo ziyarar gani da ido kan irin waɗannan ayyuka da gwamnati ke gudanarwa a nan jihar Kano, ya gargaɗi masu aikin kwangilar gine-ginen na shirin sabunta fata su yi mai nagarta ko kuma a soke kwangilar. A cewar gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba za ta yadda da duk wani aiki maras inganci ba ƙarƙashin shirin gine-gine na sabunta fata ko ina a faɗin ƙasar nan. Ministan gidajen ya yi gargaɗin cewa dole ne duk wani aikin gini ya kasance kan ƙa'idojin kwangilarsa domin tabbatar da nagarta da ƙarko, kuma ba za su ji komai ba wajen soke kwangilar aiki mara nagarta. Minista Ɗangiwa ya ce a shirye suke ƙarƙashin shirin gine-gine na sabunta fata su tabbatar da cewa dukkanin gidaje da sauransu da aka gina na da matuƙar nagarta. A safiyar Talatan nan ne al'ummar sabon garin Alhaza da ke ƙaramar hukumar Kiru suka gudanar da sallar alƙunut kan matsalolin da ke damunsu a yankin. Al'ummar sun daɗe suna koka tare da neman agajin mahukunta da su dubi matsalolin nasu, musamman na lalacewar hanyar da ta tashi daga babban titin Kiru zuwa masallacin Idi da gadoji guda biyu da suka karye. Rahotanni sun bayyana cewa al'ummar garin sun jima a cikin wannan matsalolin da suka haɗar da wata gadar da ta shafe shekaru 20 da karyewa, wadda mata masu juna biyu da ƙananan yara ke salwanta. Al'ummar garin Alhazawan a ƙaramar hukumar Kiru sun ƙara da cewa asibitin garin na Shaka Tafiya lalace kuma ko jami'in lafiya guda babu, lamarin da suke ganin akwai barazana a harkokin kula da lafiyarsu.
Filin Idi.
Eh to, mu abin da za mu bayyana sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan abu ya kai ƙarshe. Menene ƙarshe? Duk a shekara muna samun kamar mutum biyar, shida, bakwai suna faɗa wannan rami. Saboda haka yasa muke so a taimaka mana, don Allah a zo a fitar mana da wannan hanya.
Wannan shi gada da take wannan guri a wani yanki ne?
A yankin gabas da gari ne, Kiru Alhaza, gabas da gari.
To, ina iya gani ta zaizaye.
Wai duk wannan zaizayar wai duk kwaltar ce da a gurin kenan?
Wallahi duk kwalta ce da a gurin.
To yanzu ya ake karewa da wannan guri idan dare yayi?
To idan dare yayi dai, Allah dai ke rufe asiri dai, sai dai mutum ya taho dai a hankali dai, akwai masu ɗan nuna mai dai ana mamure dai. Saboda duk a shekara ana samun kamar mutum biyar, mutum bakwai suna faɗa a ciki.
To an samu salwantar rai kenan?
Eh, an samu salwantar rai.
Rawuka ma ba rai.
Rawuka da yawa.
Musamman ma masu abin hawa kenan?
Eh, masu abin hawa kenan.
Mota ta faɗa.
Ko da kakan nan ma wasu sun dawo rana Alhamis, wallahi suka faɗa, mutum ɗaya ya mutu, ɗaya da yana nan ba ma ya mutuwa.
Su ma ɗalibai a yankin sun shaida cewa makarantarsu ta sakandare ita ma akwai matsala kamar yadda firamarinsu take a lalace. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan dekodar Star Times tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu jihohin ƙasar nan tsawon kwanaki 4. Hukumar ta ce mutane za su fuskanci sauyin yanayi a tsawon lokacin da za a kwashe ana tsala zafin rana. Jihohin da aka yi hasashen za su fuskanci ƙaruwar yanayi na zafin rana sun haɗa da Neja da Kwara da Oyo da Kogi da Nasarawa da kuma Benue. Sauran sun haɗa da Enugu, Anambra da Abia da Ebonyi da Cross River da birnin tarayya Abuja. Sai kuma Taraba da Adamawa da Plateau da Kaduna da Zamfara da kuma Sokoto. Wata sanarwa da NIMET ta fitar a ranar Litinin Abuja ta buƙaci mutane su guji fita cikin tsananin zafi, musamman daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 3. Wakiliyarmu Hauwa Abubakar Sadiq ta tuntuɓi masanin kula da lafiyar jama'a Aminu Shehu Garkuwa kan matakan da suka kamata jama'a su ɗauka domin samun sauƙi.
So a taƙaice ana kira ga al'umma kan cewa su guji shiga rana da ƙarfe 11 zuwa 12 har zuwa ƙarfe 3, saboda dalili ana cikin yanayi na azumi. Bayan wannan, idan ranar ta ci tura ko too much of that sunlight, mutum zai iya zama dehydrated, abin nufi zai iya rasa ruwan jiki saboda tsananin zafin ranar da take sauka. Saboda haka jikin mutum zai riƙa buƙatar wannan ruwan, to hakan zai sa sai mutum ya shiga cikin wani yanayi. So bayan wannan, idan mutum ya shiga cikin wannan rana a daidai wannan gaɓa, bayan wannan dehydrated ɗin da ya zama, abin nufi rashin wadataccen ruwa a jikinsa, an samu ƙarancin ruwa, to zai kasance kuma zai iya shiga yanayi na wasu cututtuka za su taso masa, kamar misali zai iya yanke jiki ya faɗi, ko kuma jininsa zai iya hawa, wanda suke da history na hawan jini. To saboda haka sai an kiyaye. Alal aƙalli idan aka tsinci kai a irin wannan yanayi, to mafi kyau shine a zauna a gida. In an zauna a gida, ya zamto cewa gurin da ranar ba ta da yawa sosai, abin nufi a nemi inuwa ko gurin bishiya ko gurin wani kogi haka wanda za a tabbatar da cewa jiki yana samun sanyi a daidai wannan gaɓa. Saboda haka sai mun kiyaye, musamman masu sana'a a irin rana da masu irin zirga-zirga a cikin rana. To lallai waɗannan kwanaki da aka ayyana, mutum ya tabbatar ya kiyaye domin kare lafiyarsa. So wannan shine a taƙaice, insha Allah.
Hukumar ta NIMET ta kuma shawarci al'umma da su riƙa shan isasshen ruwa a tsawon lokacin, su kuma yi amfani da fanka da na'urar sanyaya ɗaki da kuma zama a wurare masu inuwa. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce Najeriya ta shigo da man fetur da ya kai naira tiriliyan 12 da miliyan dubu 48 a shekarar 2024. Rahoton ya bayyana cewa a kashin farko na shekarar an shigo da fetur na naira tiriliyan 2 da miliyan dubu 63, sai na tiriliyan 3 da miliyan dubu 22 a kashi na biyu, sannan tiriliyan 3 da miliyan dubu 32 a kashi na uku, da kuma tiriliyan 3 da miliyan dubu 3 a kashi na huɗu. Binciken ya kuma nuna cewa Najeriya ta yi cinikayya da ƙasashen waje da ya kai na naira tiriliyan 138, sannan an kashe naira tiriliyan 6 da miliyan dubu 5 wajen shigo da kayayyaki, yayin da aka samu tiriliyan 77 da miliyan dubu 4 daga kayayyakin da aka fitar. A cikin kayayyakin da aka fi shigo da su, tataccen man fetur ne ke kan gaba, yayin da Fitar da ɗanyen mai ya fi yawa a kayayyakin da Najeriya ke sayarwa ƙasashen waje. To a nan kuma, kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce yana tattauna da matatar mai ta Dangote domin sabunta yarjejeniyar sayar mata da ɗanyen mai a naira. Wannan bayani na NNPC na zuwa ne bayan rahotannin da ke cewa an dakatar sayarwa da Dangote mai a kan naira, duk da cewa akwai yarjejeniyar da aka kulla tun da farko. A wata sanarwa da NNPC ta fitar a ranar Litinin, kamfanin ya musanta wannan batu, yana mai cewa yarjejeniyar tana nan har zuwa ƙarshen watan Maris ɗin nan. Mai magana da yawun kamfanin, Olufemi Soneye, ya faɗi hakan a cikin wata sanarwa cewa yarjejeniyar sayar da ɗanyen mai a naira tana nan tsawon wata 6 bisa sharaɗin akwai mai, kuma za ta ƙare a ƙarshen watan Maris ɗin nan. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da tattauna domin cimma sabuwar yarjejeniya. Sai dai masana na gargaɗin cewa idan NNPC ta daina sayarwa da matatar mai Dangote a kan naira, hakan na iya haifar da hauhawar farashin mai maimakon rage farashin da ake tsammani. Jami'ar Kimiyyar Kula da Lafiya ta David Umahi ta Tarayya da ke Uburu a jihar Ebonyi ta ƙaddamar da cibiyar sankara, wato kansa, ta zamani, wadda wani sabon shafi ne a tarihin yaƙi da cutar kansa a ƙasar nan. Cibiyar ta ƙwararru za ta riƙa gudanar da bincike da rahoton sanin makamar aiki da kula da marasa lafiya. Da yake jawabi, shugaban jami'ar ta Dufus, Farfesa Janes Oneke, ya ce cibiyar za ta ɓullo da sabbin dabarun bunƙasa ci gaban aikin likita da ingantattun ayyukan kula da lafiya bisa burin jami'ar na zamanantar da ayyukan kula da lafiyar masu fama da cutar kansa. Ya jaddada cewa cibiyar za ta kasance tsangayar bincike da kuma ayyukan ƙwaƙwaf wajen kula da lafiyar. Farfesa Oneke ya ce cibiyar na da ƙwararrun likitoci da sauran ma'aikata masu bincike da ba da horo kan magance cutar kansa da kuma tanade-tanaden al'amuran kula da lafiyar masu fama da cutar. Ayyukan cibiyar sun haɗar da binciken ƙwaƙwaf akan masu fama da cutar da kuma binciken a kimiyyance don gano yanayin cutar da nau'ikan ta domin ceton rai. An yi jan hankali ga mata da ke ƙin kyautatawa mazajensu na aure da su tuba su daina don kaucewa fushin Ubangiji. Darakta Janar ta Hukumar Hisba ta Jihar Kano ɓangaren mata, Dr. Khadija Sagir Suleiman ce ta yi wannan jan hankali.
Amma ga matar da take sassautawa mijinta da Ramadana, na farko za mu gode mata akan sassautawa ma da ya samu ta Ramadana. To sannan na biyu kuma muna jan hankalinta da cewa lalle ta siffantu da halaye na mata salihai, wanda su a dawwamarsu cikin kyautata maza suke, ba sa ware lokaci su bar lokaci. Kuma game da 'yan matan da kike magana cewa ko ragowar mata masu shaye-shaye ko wata al'ada ta bin maza ko akasin ma bin maza masu yawon ƙawance da shauransu, suna bari a sha ruwa sai su yi, wannan kuskure ne. Watan gaba ɗaya Allah ya magana, kuma shi wannan watan Ramadana ma daransa ya mafi daraja akan ranarsa. Ranarsa bauta ake, daransa kuma a shi ne daren Allah ya saukar da Alkur'ani. A wannan dare ne ake samun Lailatul Qadari. Wannan daren Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayawa kuma ya ce mu raya. Bai kamata a ce mace dan ta azumci rana da daddare kuma ta tashi ta je ta yi batsalarta ko kamar masu shaye-shaye da an yi kira su sha. Wannan duk kuskure ne, domin zunubin da ake ninka yawan zunubin yana nufin abin da kai a watan gaba ɗayansa, ba wai iya ranar ba. Ita ranar kamewa ake yi daga barin ci da sha da kuma kusantar iyali, amma daren a nan kuma ake yin bauta wadda za ta sada bawa da Allah gaba ɗaya. Lalle yaran da suke da wannan ɗabi'a ta in an sha ruwa su yi wani abu mara kyau ko kuma bayan watan Ramadan su yi abu mara kyau, ina jan hankalinsu da su daina, domin Allah zai fushi da su gaba ɗaya akan abin da suke. Mata, ku daina fita wai da sunan tarawi kuma ku mai da shi, musamman 'yan mata, kaga harabar masallaci ta zama saha ta hira tsakanin saurayi da budurwa, ko kuma ta ƙaryace-ƙaryace, aje a zuba wayoyi a gaba ai ta yin abubuwa waɗanda suke na fashion a cikin masallaci. Wannan kuskure ne. Mata, ku zauna a ɗakunan ku ku yi sallah, ya fi lada, in ji Manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai in kun ji tsoron ba za ku iya sallah a cikin gida ba, to sai ka tafi masallaci, ki kame ki da hijabi mai kyau, kar ki sa turare, kuma kar ki tabarruji, kar ki shashanci, ki zamo mai kunya da kamewa, ki je ki samu sallah a da liman, kuma ki da gida cikin kamala da mutunci da kamewa.
Hakan ne kuma yasa muka ji ta bakin 'yan uwa mata kan dalilin faruwar hakan.
Kuskure ne, babban kuskure. Ubangijin da yake cikin watan Ramadana shi yake cikin kowane wata. Duk abin da mutum zai yi kuma ya duba Allah, ya yi tsakaninsa da Allah. Ubangiji duk abin da kai yana jin ka, yana kallon ka. Mu kyautata niyyarmu. Kowa Allah ya zaunar da shi lafiya a ɗakin mazajensa. Muna da babban laifi, mu ma muna da matsala. Amma mazaje a yanzu gaskiya suna taka kashi da yawa, su ma sai haƙuri, suna taka muhimmin, me zan ce ne, gaskiya zamantakewa. Su suke daɗa ɓata zamantakewa aure yanzu sosai. Nauyin da Allah ya ɗora musu gaskiya a kanmu so da yawa duk sun daina ɗauka. Sun ban mata ga mu nan ko ina muna ta yawo raɓe-raɓe a kan titi da yara, duk an ban mu gaskiya. Ba a kula da haƙƙunanmu. Baya ga haka kuma wasu ba ma zaman lafiya.
To gaskiya matan da suke haka ba sa kyauta. Kuna tare da mutum a ce wai watan Ramadan kuma kin ga majority daman ana samun irin wannan. Idan kana so ko kana da wata buƙata baka da yanda za ka yi, sai ka ko baka yi mutum biyayya, sai ka dawo ka dinga mai biyayya saboda wani buri naka ya cika. Ko kina da wani abun da zaki siya ko kuma kina son a kawo miki wani abu, to sai ki da ko kina faɗa da mutum sai ki san yanda za a yi. Su kuma maza kin san suna da wani abu. Su ba sa ganewa idan ko da kuna faɗa da mutum wannan azumin ya zo, za ku iya shiryawa, shi kuma a nan zai iya saukar da zuciyarsa ya ce zai miki abu. Daga bayan sallah kuma in tai za ki iya ɗora bale ma in ba shi kike haka.
A ɓangaren maza ma ba a bar su a baya ba, sun yi bayani kan dalilan da ya sa mata suke ƙin jin maganar su.
So su kuma dama yawanci mata kasan dai su sun san masu laifi ne, to amma sun da suka canci ana kankare zunubai a wannan watan. Kowace mace in ka leƙa gidanta, insha Allah duk inda 12 rana ta yi ko ƙarfe 1, za a ganta a kishingiɗe da 'yan rediyon ta, ba komai take ji ba, wa'azi take ji. Su kuma wa'annan malaman majority dama suna wa'azi ne akan abu Allah, abu manzansa, kuma a gyara, a kyautata mu'amala da al'umma. To ni wannan yana ɗaya daga ciki.
Ba kuma ƙirƙirarren abu ba ne ba, abu ne wanda yake tun asali, tun tale-tale mata na yin sa. Domin ko da ba iya cikin watan azumin watan Ramadana ba, mata sukan iya yin biyayya domin samun wata buƙatar su a gurin wanda suke da wannan buƙatar a wurinsa. Eh, kuma yanzu idan aka shigo cikin azumin watan Ramadana, sai ki ga a wannan abun yana ƙara ninninkuwa, za ki ga kamar sun fi biyayya da sauransu, su kwantar da kai, su yi ladabi, su yi biyayya da sauransu. Haka dai saboda su samu wata biyan buƙatar su. Kin san su mata 'yan kwalliya ne, suna da buƙata ta kayan sallah, sannan kuma a cici ne domin a kawo musu abun buɗe baki mai ɗan daɗi da sauransu, kawo musu kuma abin sahur da ɗan madara da haka dai a ɗan haɗo musu da sauransu irin haka.
To ba ka gani wannan rashin biyayya da suke yi, akwai kuma abubuwan da kuke yi wanda ba kwa yi don kyautata musu?
Mu mata in dai har za su mana biyayya ala kulli halin, a koyaushe, a kowace rana, a kowace shekara, a kuma kowane wata, to mu a shirye muke da mu musu dukkanin buƙatun.
To a ƙasashen ƙetare, a ranar Litinin ne shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin murƙushe masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a manyan makarantun Amurka, inda ya ce a tsare Mahmud Khalil, wani jagoran masu bore a Jami'ar Columbia da ke New York, somin taɓi ne a ɗimbin kamen da ke tafe. Shugaban na Amurka ya faɗa a shafin kafar sadarwar zamaninsa na Truth Media cewa sun san akwai ƙarin ɗalibai a Jami'ar Columbia da sauran jami'o'i a sassan ƙasar da dama da suka sa kansu a zanga-zanga. Zanga-zangar nuna goyon baya ga mutanen da ya kira 'yan ta'adda da masu ƙin jinin Yahudawa da harkokin Amurka, lamarin da ya ce gwamnatin Trump ba za ta lamunta ba. Jami'an shige da ficen Amurka ne suka kama Khalil a ƙarshen makon da ya gabata, wanda yake ɗaya daga cikin na gaba-gaba a zanga-zangar Columbia da wasu harabobin jami'o'i a bara domin adawa da yaƙin da Isra'ila da Amurka ta ayyana da ta'addanci na Hamas a Gaza. Mutane bakwai daga jami'an kula da lafiya a shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Argentina Diego Maradona kafin rasuwarsa za su gurfana a gaban kotu saboda laifin kisa ba da gangan ba. Maradona ya fara samun sauƙi bayan tiyatar da aka masa gabanin mutuwarsa sakamakon samun bugun zuciya a shekarar 2020 a lokacin yana da shekaru 60. Shekara ɗaya bayan hakan masu gabatar da ƙara suka ƙarƙare cewa mutuwarsa abu ne da za a iya gujewa idan suka ɗora laifin kan sakaci.
Sai dai jami'an kula da lafiyar sun ce Maradona ya ƙi amincewa a bashi kulawa, kuma ya kamata a ce ya zauna asibitin na tsawon lokaci kafin ya tafi gida bayan tiyatar. Shari'ar za ta saurari ba'asi daga shaidu fiye da 100, kuma ana sa ran ci gaba da shari'ar har watan Yuli. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin siyasa su kauce wa son zuciya wajen tabbatar da walwalar jama'a. Ministan gidaje da raya birane ya gargaɗi masu aikin kwangilar gine-gine na shirin sabunta fata su yi aiki mai nagarta ko kuma a soke kwangilar. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci tsananin zafin rana a wasu jihohin ƙasar nan na tsawon kwanaki 4. A ƙasashen ƙetare kuwa, mun kawo muku cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin murƙushe masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a manyan makarantun Amurka. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.